أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da bayani dangane da ayoyi waɗanda suke da irtibati da ƙadiyya ɗin makarantar Mahdawiyya wanda muke yi a wannan wata mai albarka. Kamar yadda muka sani cewa yau rana ta huɗu, kuma a rana ta huɗu ɗin nan muna karantawa daga cikin juzi'i na huɗu a cikin littafin Allah mai tsarki. A cikin littafin Allah mai tsarki za mu gani a aya na 200 a cikin Suratul Ali Imran, za mu ga wannan ayan da muka karanta a farko, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku masu jiran imaminku, ya ku ‘yan intizar, ya ku ‘yan kashafa, ya ku waɗanda suka yadda akan su jira imaminsu wanda yake ga'ib. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, kuma ku yi dauriya, wa rabitu, kuma ku yi zaman dako, wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, ana ku yi taƙwa, la'allakum tuflihun, mai yiwuwa ko tsammaninku za ku ci nasara. Wannan tarjama kenan. To kaman kullum insha Allahul azim za mu shiga cikin littafi ko ruwayoyi na imma ɗan Ahlul Bait alaihimussalam, mu ji yadda suka fassara mana ko suka yi mana tafsirin wannan aya ɗin mai albarka. A cikin littafin Gaibatu Nu'mani za mu ci karo da wani hadis wanda Buraida ibn Ma'awiyata ya nakalto daga Abi Ja'far Muhammad bin Ali al-Baqir alaihi salam. Ya nakalto wannan hadisin daga Imam Baqir alaihi salam, ya ce fi ƙaulihi azza wa jal, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fi ƙauli azza wa jal, inda yake cewa isbiru wa sabiru wa rabitu. Faƙala, sai Imam ya ce, isbiru ala ada'il fara'id, ya ce ku yi haƙuri, ku yi istiƙama, ku sami istiƙama a wajen zuwa da me, da farillai da waɗannan wajibat na Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dage da kuma haƙuri wajen zuwa da waɗannan ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a kanka. Sannan kuma ya kai ɗan intizar, ka dage wajen nisantan dukkanin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ya kai ɗan intizar, ya kai mai jiran Imam al-Ghaib, ka dage, ka yi haƙuri Wajen zuwa da dukkanin wajibobin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka zo da su, saboda da yin wannan aikin zai faranta ran imaminka wanda muke zaman dakon shi. Sai imam ya ci gaba da cewa wasabiru adu wakum. Ya ce wannan dauriya ɗin nan shi ne me akan maƙiyanku, akan azzalumai. A daure akan cutarwan azzalumai da maƙiya akan wannan makaranta ko akan haƙiƙanin koyarwan wannan makaranta ta Mahdawiyya, za ka fuskanci azzalumai da maƙiya kala-kala daban-daban. Za a cutar da kai, za a kashe ka, za a yi maka dukkanin wani nau'i na azaba na zalunci, saboda ba don komai ba sai don kana a cikin wannan makarantar ta Mahdawiyya, haƙiƙanin koyarwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata. To wannan sabiru shine ka yi haƙuri da dauriya, istiƙama da sabati ake buƙata ka samu a nan gurin wajen fuskantar azzalimi da fuskantar maƙiya da dauriya da cijiya akan azzalumai da maƙiya. To idan ka yi wannan abin, ka samu sabati, ka samu istiƙama, ka yi haƙuri, to me zai faru? Sai ya ce wa rabitu. Wa rabitu, imam sai ya ce me? Imamakumul muntazar. Wannan zaman dakon da za ka yi shine me? Na jiran imaminka wanda ake jira. Wannan zaman dakon da za ka yi shine na jiran al'imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Ma'ana waɗannan matakan ne za ka taka kafin ka isa zuwa ga mai zaman dako, mai jiran wannan imamin namu al-mazlum. Kana buƙatan ka yi haƙuri, ka samu istiƙama, ka samu sabati a wajen jiran Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda masa'ib, wahalhalu, cutarwa za ka fuskance su daban-daban. Saboda haka me haƙuri za ka yi, ka daure, ka ci gaba da fafatawa, ka ci gaba da mujahada da gwagwarmaya wajen jiran wannan imam ɗin naka ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. A ƙarshe ayan take ce mana wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a cikin wannan aikin. A cire ananiya, a cire riya, a yi aiki tukuru wajen ganin an zama ko an kasance daga cikin waɗanda suke zaman dakon imaminsu ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Sai yake cewa la'allakum tuflihun. To wannan aikin shine zai kai ku ga sa'ada. Wannan falah ɗin nan a wannan azamin a intizar a wannan aikin ne zai kai ku ga sa'ada a lokacin da Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif ya bayyana. To da wannan aikin da muka yi za mu kasance daga cikin waɗanda za su yi aiki tare da su, da shi wanda zai yi aiki tare da su.
Saboda haka ya kai mai jiran Imam, ka dage, ka yi haƙuri, ka samu sabati wajen zaman jiran mai wannan makarantar na Mahdawiyya. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.